Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan bindiga har yanzu dai suke ci gaba da yin zina da wasu matan mutane, musamman ma idan suka yi awon gaba da su, ko kuma su yi fyaɗe a gaban ka, ko kuma su kira ka a waya da sunan ka kawo matarka, kana ji kana gani, ko a iskanci da ita a gaban ka, ko kuma a ce ka tafi gida, daga baya za a turo ta dawo. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye. Sannan kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga yankin jihar Katsina, inda aka tsinci gawar wani kwastam ya mutu a ɗakin hotel mai suna Lawan Tukur, wanda bayanai suka bayyana kan cewa ya kwana ne da mata guda uku a cikin wannan ɗaki na hotel ɗin. Kuma kazalika an tsinci wasu magunguna na ƙara kuzari a tattare da shi, wato dai a cikin ɗakin sa a cikin kwandon shara. Duk dai masu sauraro, muna so da Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara dai da abubuwan almara da suke faruwa da jami'an ƙasar ta Najeriya, wanda a baya jami'in shige da fice ne dai ya mutu, wanda kuma a yanzu kuma wato gawan wani kwastam dai shi ma aka sake tsinta a nan yankin jihar Katsina. Hukumar kwastam ta tabbatar da samun rahoton tsintar gawar wani daga cikin jami'anta a cikin otal da ke Katsina. An samu gawar jami'in hukumar kwastam mai suna Lawan Tukur, wanda yake da mukamin mataimakin sufirtanda, wato ASC, a cikin hukumar kwastam ɗin. Rahotannin da Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa ta ce an gano gawarsa ne a ɗakin wani otal a cikin birnin Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya. Lamarin ya faru ne a ranar Laraba 15 ga watan Oktoban shekara ta 2025 a wani otal mai suna Murjani Hotel da ke tsakiyar birnin Katsina da ke can yankin jihar Katsina, inda jami'in ya sauka a wannan hotel ɗin a matsayin bako. Wasu rahotanni sun nuna cewa ma'aikatan otal ɗin ne suka gano gawar Tukur da safe, misalin ƙarfe 8:30 na safe, suka sanar da shugabannin otal da kuma jami'an tsaro na yankin jihar Katsina. Majiyoyi daga otal ɗin sun bayyana cewa an samu wasu sinadarai da ake zargin magunguna ne a cikin sharan ɗakin da mamacin ya kwana. Wato dai an tsinci wasu sinadarai wanda dai ake zargin magunguna ne, sai dai kuma har yanzu ba a bayyana magungunan a hukumance ba. Duk da dai wasu suna zargin cewa ko magunguna ne na ƙara kuzari ko kuma a'a wani irin magani ne. Allegedly dai har yanzu dai ba a bayyana wani irin magunguna aka tsinta a cikin kwandon shara ba. Don haka masu tunani da kuma dogon nazari, tunda dai ya riga da ya riga mu gidan gaskiya, sai a san wani irin tunani da kuma wani irin nazari za a yi saboda a guji yi masa kasafi. Duk da dai an bayyana kan cewa ya kwana ne tare da mutane uku a cikin ɗakin hotel ɗin, wanda iya wa'innan mata ya guda ukun su ma dai za su iya kawo abin zargi, a yi tunanin cewa ko wataƙila lalata ake aiwatarwa a ciki. An ce mata uku ne suka kasance a hotel ɗin a lokacin da lamarin ya faru. Daga cikinsu akwai Khadija, wadda ake kira da suna Khadija Ali, wadda tana da kimanin shekaru 34 daga unguwar Dutsen Amare a jihar Katsina. Sai kuma ta biyu, wato Aisha Lawan mai shekaru 30 daga ƙaramar hukumar Ingawa, da Hafsatu Yusuf da ke da shekaru 22 daga unguwar Brigade da ke Kano, kamar yadda rahoton Tribune ya rawaito. Wato dai mata biyu 'yan Katsina ne, ita kuma ɗaya mai shekaru 22, ita kuma 'yar jihar Kano ne, wato yankin Brigade. Wayannan dai su ne mata uku da suka kasance tare da wannan jami'in kwastam ɗin. Rahotanni sun nuna cewa Khadija da Aisha ne suka kwana tare da jami'in kwastam ɗin a cikin ɗaki ɗaya, wato dai mata biyu ya ɗauko wa kansa, yayin da Hafsat ta ziyarce su daga baya ta kuma zauna a otal ɗin. Kamar yadda bayanan suka nuna kan cewa wato Khadija da Aisha ne suka kwana tare da jami'in a cikin ɗaki, ita kuma Hafsat daga baya ne ta kawo ziyara kuma ta zauna a cikin otal ɗin. Bayan an samu labarin rasuwar jami'in, an kai gawarsa zuwa asibitin gwamnatin tarayya FMC da ke Katsina. Daga nan ne kuma likita ya tabbatar da mutuwarsa, sannan aka kai gawarsa zuwa ɗakin ajiye gawa domin ci gaba da bincike. Hukumar kwastam ta tabbatar da samun labarin lamarin, tana kuma haɗa kai da jami'an tsaro domin gudanar da bincike kan musabbabin mutuwar jami'in hukumar nata. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kansa da kuma Allah ya gafarta masa. Masu sauraro, a daina wasu tunane-tunane da kuma wasu zarge-zarge a zuciya, domin wannan rayuwa kowa da irin aikin da yake aikatarwa. Sai dai kawai muna roƙon Allah da Allah ya sa idan Allah zai ɗauki rayukanmu, Allah ya sa ya ɗauki rayukanmu a gurin da idan ƴan uwanmu sun ji labarin mutuwanmu ba za su yi takaici ba.
Kuma idan 'yan uwanmu suka ji labarin mutuwanmu za su yi alfahari da haka. Domin mutuwa a dai a ɗakin hotel wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma babban abin baƙin cikin ma shine a ce an tabbatar da ya kwana da mata a ciki. To muna roƙon Allah da Allah ya ji kansa, shi zai tashi ta riga ta zo ƙarshe, mu kuma mu sanya ta mu za ta same mu ba. Muna roƙon Allah da Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe mai amfani wanda ba za mu barwa iyalanmu da 'yan uwanmu abin kunya ba. Shi kuma ya riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah da Allah ya ji kansa da kuma Allah ya gafarta masa. Har yanzu dai jami'an tsaron 'yan sanda da kuma jami'an hukumar kwastam sun bayyana kan cewa za a ci gaba da bincike domin a tabbatar da menene asalin sahihin abin da ya yi ajalin wannan bawan Allah. Haka kuma zalika dai an ƙara tsintan wani gawar shugaban hukumar NDLEA, wato masu hana fataucin miyagun ƙwayoyi, a cikin wani mummunan yanayi shi ma dai a cikin ɗakin hotel. Amma shi kuma wannan ba arewacin Najeriya ba ne, a can kudanci ne, wato a yankin can Cross River na Calabar. Hankulan al'ummar birnin Calabar da ke jihar Cross River sun tashi da wani mummunan lamari da ya faru a wannan yankin. An samu gawar wato kwamandan NDLEA reshen jihar Cross River da ake kira da Morrison Ogbonna a wani wata da ke Calabar. Shi ne fa kwamandar masu hana fataucin miyagun ƙwayoyi. Shi ma dai an samu gawar tasa a cikin ɗakin hotel, duk da dai ba sallah yake yi ba, amma dai kuma lamarin akwai firgitarwa. Rahoton da Kebu ta ce abokan aikinsa da suka je ɗaukarsa don wani aiki ranar Alhamis da safe ne suka gano gawarsa a cikin ɗakin otal ɗin. Suka ce sun yi ta buga ƙofa sau da dama amma babu wanda ya amsa, wanda shine babban abin da ya tayar musu da hankali. Suka ce sun buga ƙofa sau da dama ba tare da samun amsa ba, sai suka sanar da hukumar otal, inda aka buɗe ɗakin aka tarar da shi gawar tasa. Marigayi kwamandan ya samu sauyin aiki zuwa Cross River a watan Agusta domin ya maye gurbin Rachel Omoboli wadda take riƙe da matsayin a baya. Mutuwarsa ta bazata ta girgiza hukumar NDLEA baki ɗaya, inda jami'an hukumar ke cikin tashin hankali da rashin yarda da lamarin. Vanguard ta tabbatar da wannan rahoton. Sai da kuma kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Cross River, Irene Ogbo Obase, ta tabbatar da lamarin tare da bayyana cewa bincike ya fara kan yadda ya rasu. Obase ta ce rundunar ta fara bincike don gano ainihin abin da ya faru saboda sanin matakin da za a ɗauka kan wannan mummunar aika-aika. Har ila yau ta buƙaci al'umma da su riƙa ba hukumomin haɗin kai da goyon baya domin bincike, musamman kan irin wannan abubuwa da ke faruwa masu ɗaure kai. A zuwa lokacin da aka kammala wannan rahoto, hukumar NDLEA ba ta fitar da wata sanarwa hukumance kan mutuwar kwamandan. Hukumar ita ce ke yaƙi da safara da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Najeriya domin tabbatar da tsaftace harkokin magani. Wanda wannan al'amari dai ya gagarumin taruwa da al'umma hankali a wannan yankin. Wanda dai mutuwar jami'ai yake ƙara tada hankalin al'umma. Shi dai wancan na kudancin ƙasar ba bayyana ko da waye mutu ba. Sai dai shi kuma wannan na arewacin ƙasar ta Najeriya an bayyana ya mutu ne da mata, wanda matan ana zargin har mata guda biyu sun kwana tare da kuma ɗaya da ta zo daga baya. Wancan Kirista ne, wannan kuma musulmi. Tabbas al'amarin dai akwai abin ɗaurewan kai.